Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A yau ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kira taron manema labaru domin yi ma mutane bayani game da tattauna da ake tsakanin ƙungiyar yawo da hukumomin ƙasar Nijar biyo bayan juyin mulkin da yau kan tun ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata. Ga ƙarin bayani ta bakin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba wato authorization, hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawwa ba tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zawa ba. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Kuma an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka ɗora ma ƙasarmu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan rashin gaskiya da takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala. To sabida haka ne yanzu muka ce a sanar ma da mutanen ƙasarmu da na waje, ƙasar Togo ya riga ya zo. Wannan bawan Allah yana zuwa yana zawa. Dama wancan gamin ya zo suka ƙi zawa, kuma yanzu wannan gamin ma ya zo ba su zo ba. Sai dai mu ji a cikin rediyo, musamman ma na RFI, hallau su suna.